أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa kuma mai komi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo mana da Alkur'ani mai girma, domin shi wannan Alkur'ani ya kasance shari'a ga dukkan al'umma baki ɗaya. ‘Yan uwana musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, masha Allahu, yau gashi Allah cikin iko ne da yadda ta yi ya kawo mu za mu ci gaba da program ɗinmu wanda muke yi akan matsayin Annabi Isa alaihi salam, wato wanda ake kira Yesu Almasihu, matsayin Yesu Almasihu. Wane ne Yesu Almasihu? Za mu yi bayani ne mu tabbatar ma Kiristoci cewa Yesu Almasihu, kamar yadda suka ɗauka cewa shi Allah ne, to Yesu Almasihu, wato Isa ɗan Maryam, ba Allah ba ne. Da Turanci ana ce mai Jesus, da Larabci ana ce mai Isa ibn Maryam, Isa ɗan Maryam. Su kuma Kiristocin nan namu Hausawa suna ce mai Yesu Almasihu, Yesu Almasihu, Turanci kuma Jesus, amma duk mutum guda ne. Kama a ce waton Jacob shine Yaqub, Isaac shine Ishaq, Solomon shine Suleiman, David shine Dauda, Ezekiel shine Zulkifli, Elisha shine Alyasa'u, Elijah shine Iliya. To Isa ibn Maryam, Isa ɗan Maryam shine Yesu Almasihu ɗan Maryam. Domin Kiristoci sun zo da wani salo, duk da sun ga ba su da hujja, sun ga babu yadda za a yi su tabbatar da Allahntakan Yesu Almasihu, wato Isa ibn Maryam, Isa ɗan Maryam, a cikin Alkur'ani. Sun lalaba, sun yi kauɗi, sun shiga, sun hito, babu hujja, babu aya ɗaya da suke iya kawowa na tabbatar da cewa Yesu Almasihu, wato Isa ibn Maryam, Isa ɗan Maryam, Yesu Almasihu ibn Maryam, Isa ɗan Maryam, Allah ne. Ba su da hujja a cikin Alkur'ani, ba su da hujja a cikin hadisi, kamar yadda muke kawo musu hujjoji dubbai a cikin Bible ɗinsu, domin Bible yana da waton ayoyi 31,102. Abba wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, babu aya ɗaya tak a cikin Bible inda Yesu Almasihu ya ce ni Allah ne, ku bauta mini. Wannan kauɗin Kiristoci ne. Muna kawo musu ayoyi na tabbatar da kaɗaitar Ubangiji, cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Shi ma Yesu Almasihu ya tabbatar da cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Maryam ita ma na kawo aya a cikin Bible inda ta ce ita Allah take bauta ba Jesus ba. Da dukkan annabawa, duk annabawan da sun ka gabata, babu wani annabi guda wanda ya ce Yesu Almasihu, waton wai ɗan Allah yana zuwa mai suna Yesu Almasihu, babu shi. Kai, sunan ma Yesu Almasihu babu shi a cikin Old Testament, babu shi a cikin Attaura. Yesu Almasihu kalman nan, domin da an ka haife shi sunan da an ka sa mai kenan a cikin Luka Sura 1 aya 21 da kuma Luka Sura 1 aya 31. Sunansa Yesu Almasihu. Mala'ika sunan da ya samai kenan. To duk annabawan da sun ka gabata ba su taɓa cewa wai akwai wani wanda zai zo ɗan Allah ko kuma Allah sunansa Yesu Almasihu za a haihe shi. To, da yake Kiristoci sun kasa kawo hujjoji, akwai wani Kirista da ya ɗanyi wani ɗan kauɗi cikin gumi, wai ya tabbatar da a Yesu Almasihu Isa ɗan Maryam Allah ne, sai ya faɗa cikin Suratul Tauba aya 31, inda Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Yahudawa da Nasara suna ɗaukan mallamansu, waton bishop ɗinsu, monks ɗinsu, anchorite ɗinsu, mayan Fastocinsu da Reverend Fathers arbaban min dunillah, iyayen giji, abin bauta kuma bayan Allah, kamar yadda yake faruwa yanzu. Duk abin da pastor ya faɗa maka, ko gaskiya ko ba gaskiya ba, kawai sai ka bi shi don suna ne pastor ko bishop. Ga yana yana faruwa a cikin Kiristoci, a cikin Katolika. Duk abin da an ka ce su yi, su aikata, su aikata, babu bincike. Alhali Bible ɗinsu ya faɗa a cikin First Thessalonians chapter 5 verse 21, Tessaloniwa na farko sura 5 aya 21, ya ce, "Prove all things and hold fast to that which is good." Ku yi ƙoƙari ku tabbatar da komi a bisa ga hujja, ku riƙe abin da ke daidai. Amma su ko hujja ba su tambaya, ba a question a cikin Christianity, ba su tambaya pastor. Duk abin da pastor ya ga dama shi yake wani. Wannan haka take, don muna gani, muna watching kullum, muna gani, muna ji. Har coci mun shiga, mun ji kuna faɗin wannan magana. Mun yi muƙabala a cikin coci, no question, you just swallow it. Kawai ka haɗe duk abin da an ka faɗa ma. Ga 'yan Brotherhood of the Cross and Star, Olumba Olumba Obu na Kalaba, gashi nan su ma suna bautar Olumba Olumba, wani mutum da ake kira Olumba Olumba. Nan gaba zan faɗa muku tarihinsa. Olumba Olumba Obu of Calabar, har gobe da profesoshinsu da doktocinsu da manya-manyan malamansu gaba ɗai sun ɗauki Olumba Olumba wai shine Allah. A nan number 34 Ambo Street, Calabar, nan headquarter ɗinsu yake. Sun riƙe shi shine Allah. Mun yi muƙabaloli da manya-manyan su a secretariat ta IPC Warri, Delta State. Wallahi suka tabbatar da wannan magana cewa wai Olumba Allah ne. To ka gani, sun riƙe malamansu, manyan malamansu da fada-fada, iyayen giji koma baya Allah, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Tauba aya 31. Wal Masihu ibn Maryama, kuma sun riƙi Isa ɗan Maryam Allah, suna bauta mai. Bayan malamansu sun riƙi Isa ɗan Maryam. To sai shi wannan Reverend Father ko kuma Reverend wanda ake ce ma Azzaman, Azzaman, Dauda Ayuba Azzaman, sai fassara wagga aya wai sun riƙi malamansu iyayen giji kuma bayan Allah. Sannan sai ya abin nan, sai ya ce Yesu shi ma Allah ne. Kenan wai wagga aya ita ka tabbatar da Yesu Allah ne. Don Allah ka diba ƙiri-ƙiri yadda suke canza kalmomin Ubangiji Allah da gangan. Wato ɓannar da kuka wa Bible shi na kuka so ku shigo cikin Alkur'ani ku canza harsunan ku. Wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhu min al kitab wa ma huwa min al kitab wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala allahi al kadhiba wa hum ya'lamun. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, suratul Ali Imran aya 78, cewa daga cikinsu akwai waɗanda ke jirkice su murguɗe harshen su, su canza wasu kalmomi daga cikin littafi, har ku yi tunanin cewa ai daga littafi ne. Wa ma huwa min alkitab, alhali ƙarya suke yi, ba daga littafi bane. Wa yaquluna ala allahi alkaziba wa hum ya'lamun, suna ƙarya ga Ubangiji alhali sun sani. To wai wagga aya yake umhani da ita, kuma ya ƙi wucewa gaba. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahid, alhali ba a umurce su su bauta ba kowa ba sai Allah shi kadai. Ya ƙi fassara ta. La ilaha illa huwa, abinda ba su so su ji kenan, ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Wallahi duk wani Kirista bai son ya ji an ce ba wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. Trinity suke bauta, God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Sannan wasu kamar 'yan Katolika suna bautan Maryam. Har ina faɗin wai 'yan Catholic Church suna bautan Maryam, wai kuma sun riƙe ta Allah. Wai wani Kirista da ake kira Azzaman Reverend da shi da mataimaka ne suna ƙaryata ni. To na challenge ɗinku, ku je ku tambi duk wani ɗan Catholic Church wannan littafi, fact, fact, gashi, First Fact on Roman Catholicism, gaskiya game da al'adun 'yan Katolika da rituals ɗinsu da abubuwan da suke yi. Ga littafin nan, ku je ku nema a Christian bookshops, ku je ku nema yadda nin neme wannan littafi, ku je ku neme shi.
Ku karanta ku ga abin da 'yan Katolika ke bauta da kuma abubuwansu. Su 'yan Catholic Church sun ma ce ai su ba sai sun kawo hujja ga Bible ba, domin Catholic Church ai ta girme ma Bible. Why there was Catholic Church before the Bible? Akwai Catholic Church kafin Bible. To Allah ka dibi wagga hauka. Yanzu 'yan ƙungiyar Illuminati, 'yan ƙungiyar Freemason, 'yan ƙungiyar Rotary da ƙungiyoyi na asiri gaba ɗaya suna cika Catholic Church, suna kuma su ne the founding fathers na Catholic Church. And that is the reason why the Catholic Church is the richest church in all the world, throughout the world. Catholic Church ta hi kowane coci kuɗi duk duniya. Duk duniya. Saboda haka Kiristoci babu inda za su shiga su tabbatar da allantaka Yesu Almasihu a cikin Alkur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi ta yunƙuri, sun yi ta yunƙuri, sun kasa. Har suka zo suna faɗin wai ai Allah ya kira Isa kalimatullah, ya kira shi ruhillah. Muka ce to mu koma ga wannan su ayat da Allah ya kira shi kalimatullah da kuma dalili, kuma me Allah ya faɗa. Kuma me Allah, what is the context na wannan magana ɗin? You only quoted the text in chapter 4 verse 171 to 1 to 172, Suratul Nisa'i aya ta 171 zuwa 172. Yace ya ahlal kitab, O you the people of the scriptures, Yahudu da Nasara, la taglu fi dinikum. Ya ku Yahudawa da Nasara, la taglu fi dinikum, kada ku yi shishigi, ku wuce iyaka a cikin addininku, ku wuce abin da Attaura da Linjila ta faɗi. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kuma kada ku yi wata magana a gun Allah face gaskiya. In za ku yi magana game da Ubangiji, ku faɗi gaskiya, abin da yake rubuce, ba abin da za ku ƙirƙiro through the figment of your own imagination ko tunaninku ba. Innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah. Kaga ta fara daga nan, an nuna ma matsayin Yesu Almasihu. Haƙiƙa Yesu ɗan Maryam, Isa Almasihu ɗan Maryam, wannan da ba ku so, wai kuka cewa wai ba Isa na ba. Don ɗaya ku kauce, kun kasa tunkaran musulmi, kun kasa kawo hujjoji. Rasulullah, shi manzo Allah ne. Kuma na kawo muku ayoyi aƙalla sun hi 100 na tabbatar da cewa Yesu Almasihu ba Allah ba ne, shi manzon Allah ne, annabin Allah ne, bawa Allah ne. Na kawo muku Matta Sura 21 aya 10 zuwa 11, Matta 21 aya 46, Luka 7 aya 16, Luka 13 aya 33, Luka 24 aya 19, Yohana Sura 9 aya 17, Yohana Sura 4 aya 19. Na kawo muku Markus Sura 6 aya 4, na kawo muku kuma Yohana Sura 6 aya 14. Ga su nan dai birjit cewa Yesu Almasihu annabin Allah ne, kuma Allah ya aiko shi. Shi kai ne Yesu ya ce Allah ya aiko shi cikin Bible ɗinku, kuma wallahi kun sani Allah na aiko Allah. Ya ce Allah ya aiko shi. Yohana Sura 5 aya 30 ya ce ni ban iya yin komi da kaina, kamar yadda ni ji haka nake faɗa, kuma faɗa ta ta zan gaskiya, domin ba ni neman yarda ta, amma ina neman yardar wannan da ya aiko ni. Wane ne wannan da ya aiko Yesu? In ka tambayi Kiristoci wa ya aiko Yesu Almasihu, wallahi ce ma za su yi Allah. In ka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasai, za su ce ma Allah. To shi Yesu Almasihu da an ka aiko mai an.